Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da dare, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wani labari da ke fitowa daga gidan wannan jarida ta BRICS cewa Donald Trump ne yake faɗa yau, musamman a jawabubbukan da ya cewa zai ba wa ƙasar Iran dala biliyan 30. Dala biliyan 30. Me yasa zai ba ta wannan kuɗi? Domin dai ta haƙura wannan maganar makamin nukiliya, ta ce uranium ɗin nan, domin aikin nukiliya ta dakatar da shi. Sannan kuma ta yi nukiliya na zaman lafiya wanda zai samar da al'umma musamman makamashi da sauransu. Amma maganar makami na nukiliya wanda za a iya haɗa makami, to wannan ta bar magana. Don haka ma wata kyauta ta ne dala biliyan 30 zai bata. Sannan ya magana dama akwai takunkumai da suka sa wa ƙasar Iran da dama, wanda yake fatan nan kurkusa za a cire mata wasu da dama. Me dai suke fata? Wannan shirin ta na nukiliya ta haƙura da shi. To za su yi mata duk abin da suke so. Kusan gaskiya abubuwan da yake faruwa, abin da suka so su yi da ƙarfi za su gwada, kuma ƙarfin sun sa shi sun ga ba abin da zai jawo musu illa ƙasƙanci. Don haka dole yanzu su biyo ta diflomasiya, wanda kuma lokaci ya ƙure. Shi kaɗai dai yana ta surutu, surutun da ko yaro mai koyon magana ba zai ta irin waɗannan surutan ba. To amma gashi dai daga shugaban da ake kallo shine jagoran shugabanni na duniya gaba ɗaya ɓangaren su. To amma dai ga shirmen da yake ta aikatawa. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙare mana taimako da jagoranci. Masha Allah. Akwai wani abu da na gani, musamman ɗan bincike da na yi musamman kusan a yau. Akwai al'amura da dama gaskiya, musamman harkar wannan ceasefire da aka yi na tsaida wuta tsakanin Isra'ila da Amurka da kuma Iran. Akwai wasu sharaɗai da Iran ta gindaya musu a bayan fage. Sharaɗai ne masu matuƙar da in an fito wa duniya da su za a daɗa gano kunyata da irin dukan da suka sha. Shi yasa bakin shi ya ƙi ya rufu a taron su na NATO. Ya ce Isra'ila fa kin daku, dakuwa ta gaske. Dakuwa ta sha sosai na gaske. To akwai sharaɗan da Iran ta sa musu, wanda a yau ma akwai takunkumai na ɓangaren man fetur ɗinta, an cire wasu. Sannan kuma a yau ina so zan kawo rahoto ma, ɗazu na gama haɗa ma rahoton. Gaza, wanda aka sa musu takunkuman hana shigar da abinci. A yau cikin yarda Allah da wannan yarjejeniyoyi da Iran ta yi, mota aƙalla ba a ƙasar ba sama da mota 20 tirela ta shiga da abinci Gaza, an ba wa al'ummomin Gaza, an shiga da magani. Wannan na gani live, shigar tasu na ga live. Sannan kuma akwai kuɗaɗe na ƙasar Iran wanda haƙƙinta ne ta siyar an turo mata, amma an riƙe su sabida takunkumai da aka sa, wanda su ma an tsara za a sakar wa Iran wannan kuɗaɗe. Tunda kusan gaskiya Iran akwai wani lissafi, musamman jagora. Shi in aka ce jagora yana ƙoƙari wajen gano abin da zai iya faruwa gaba. Tun kusan lokacin da za a yi hari na Promise 3, wanda 'yan ƙasa sun tsagu a yi harin nan a yi hari, ko kuma mu al'ummomi muna ganin ya kamata Iran tuntuni da tuni ta kai wa Isra'ila hari. To a lokacin akwai al'amura da dama, musamman akwai wa'inda kamar manyan tsaro da ɗazu aka tattauna da su ake mai tambaya me yasa Iran bata mai da wannan martani ba na Promise 3. Sai yake maganar akwai wani abu da aka ƙirƙira a cikin Iran ɗin na nuna wa mutane wannan fa tsarin musuluncin shi ya maida su baya. Shi yasa a gwamnatance ma wanda ake gani ya fi alaƙa da jagoran juyin juya halin suka yi ƙoƙari ba su ba shi ƙuri'u ba da ya ci zaɓe, suka zaɓi wanda suke gani mai sauƙaƙƙen ra'ayi ne, wanda su kansu Amurka suna gani kamar mutumin su ne wajen sauƙaƙƙen ra'ayi. Su kansu al'ummar ƙasar suka fi ta'allaka da wannan, sabida yadda ake ta haska musu tsarin musuluncin. To wannan ya sa shi jagoran ya yi hangen nesa cewa in aka kai hari.
In aka dawo, 'yan ƙasar da kansu su ma wasu za su ɓalle. Ga daman an ƙirƙiri wa'innan 'yan ta'addan da kullum ake kama, kullum su kai drone can, su kai hari can. A cikin ƙasa an ƙirƙiri dubunnan mutane wanda yanzu haka ake ta gano su. To za a iya amfani da wa'innan mutanen da kuma al'ummar ƙasar da suke gani sun gaji da wannan tsari na musulunci da kuma su na waje, a zo a yi wa Iran ɗin rubdugu. Sai ya jinkirta, sai ya shiga me 'yan ƙasar suke so, sauƙaƙƙen ra'ayi na ai diflomasiya, a tattauna da Amurka ta cire wa 'yan ƙasar takunkumi su ci gaba da walwala kamar yadda kowane ɗan ƙasa yake. Iran ta yadda ta haƙura ta shiga, kamar yadda shi wannan ministan daga cikin rundunar juyin juya hali ɗazu ake hira da shi, wadda hirar insha Allah zan ɗauko ta a kawo domin a amfanar da al'umma. Yake magana cewa shi wannan ita wannan tattaunawa da ake da Amurka, su 'yan ƙasa suna gani in an tattauna an cire musu takunkumai za su koma kamar kowa, kuma zai zamo ba sa rayuwa ta tsangwama, musamman an maida su saniyar ware. Iran an fi ko ta fi kowace ƙasa zama abar tsangwama a Gabas ta Tsakiya. In aka ce kai can ma za ka ko ahalinta ne, to ka shiga uku. To sai suke gani wannan tattaunawa in an yi da Amurka, in ta cire wannan, 'yan ƙasar za su samu sa'ida da walwala. Shi kuma jagoran ya ce a je a yi. Ƙarshe sai 'yan ƙasar suka ga ana tattaunawa da wayannan mutanen wanda aka amince a yi. Ƙarshe sun zo suna so su rusa ƙasa a zahiri, sun ɗauko makamai sun kawo hari. To 'yan ƙasar da wanda suka nuna sun fara gajiya da tsarin da kuma wa'inda suke kan tsarin gaba ɗaya, aka fito aka ce to fa a je a yaƙi mutanen nan da umarnin 'yan ƙasa. Aka fito kuma aka fafata, kuma 'yan ƙasar su suka zo suna murna da wannan nasarori da aka yi, wanda kuma wannan son tattaunawa da Amurka ɗin ya kwaranye, ya fita daga zuciyoyinsu. To wannan natija kenan ta jagora mai hangen nesa. Yanzu 'yan ƙasan ne suke jin Amurka ɗin tsanar da suka yi mata ta fita, da wa'inda su suna tsarin, wanda kuma da suke gani a tattauna domin a sauƙaƙa wa Iran ɗin wasu al'amura, yanzu suke gani kan ma a wani doshi magana tattaunawa. To wannan ɓangaren juyin juya hali musamman na musulunci shi ya nasara a wa'innan al'amura. To abubuwa ne da suke ta fitowa gaskiya, amma Iran akwai abubuwa da ta gindaya musu na sharaɗai, kuma wanda a hankali yanzu gashi suna bi. Domin Gaza an buɗe ta, ana shiga da abinci, wanda shi kanshi Trump a jawaban da ya je ya ce za ku ji labari nan kurkusa mai daɗi akan Gaza, domin za a dakatar da duk wani abu da ake. To daga cikin daman jan layin Iran, sharaɗinta shine al'ummar Gaza. Allah ya taimake mu, Allah ya daɗa riƙo da hannayen Jamhuriyar Musulunci, masha Allah.